Gaskiya ne. To mu yi maganar nasarori kuma tun da aka fara har izuwa yanzu, saboda mutane da dama masu kallon dambe za ka ga suna cewa dambe kamar baya da wani alfanu, baya da kaza, amma musamman gare ku da kuka ɗauke shi a matsayin sana'a, a wani irin nasarori aka samu? Kafin ma mu ji me kake, a wani albishir kake ma magoya bayan ka, musamman a wasannin da za ku yi ranar Lahadi, mu yi magana akan nasarori.
To yanzu wanda bai yin abu bai san wanne ba.
Gaskiya.
To tali dan dambe in zai dambe sai a ce bizi da dambe, ko kuma ka je nemo mata a ce ba za a baka mata ba, dan dambe kake. To totally ba a san darajar abin ba, saboda mi su yan dambe su ba su tsammanan ba su sa ran a san darajar abin ba. Totally ne alhamdulillah dambe ya mari ga ya min wando. Tun na daidai dambe na yi gida cikin dambe. Kwanan nan ma da sati ko sati 2 ba a yi ba na yi aure cikin dambe.
Ka ce ango ne ke.
Yawwa, na yi arme kuma arme isa ne kuma cikin dambe. Cikin dambe yanzu haka ina da abubuwa da dama waɗanda ba ta batun kadarori su can ba a yaban gansu, amma da zai su danganci ina da mota hawa ba guda ba ba biyu ba, ina da babur na hawa ba guda ba ba biyu ba, shi ma wannan a harkar dambe.
Duk a harkar dambe.
Sannan ko a totally in ka gane ni kai ka san ina da kuɗi, ba sai na gaya ma ba.
Sosai.
To misali ka gani harkar dambe babu abun da ba ta yi min ba.
Wannan tabbas masu kallo sun ji. A za mu iya cewa tun da ka fara harkar dambe, wani dambe ne wanda kuka yi wanda har yau ba za ka manta da shi ba, wanda maybe na ka ji daɗi a damben ko kuma maybe an juya kafin ma a samu nasara?
Eh, damben da mun kai akwai dambaye guda biyu zuwa uku waɗanda da na haɗin ba dambe in ba mutuwa ne ba ban taɓa manciya da wannan damben. Na ci nasara amma na sha wuya. Kuma ka san ba wani zai zo wa cikin daɗi ba abin ba nasara ba su can ba su yau wasu ka sha wuya. Akwai nan da mun kai gidan Alazuma je dambe na da ni daga kocin du. Wannan damben har an mutu ba zan taɓa manciya da shi ba. Na sha waya ko in ce mun sha waya amma na ci nasara. Sai damben sarauta wanda nake a kai yanzu, duk wanda ya ce kallo ya ce kallo ban tsammanin zan yi kisa ba. Kuma Allah ya taimake ni ni zo ni kisa wanda ba taɓa yi ba.
Kai da waye kuka yi?
Da ni da Dogo Mai Takwasara. Mun ka zo mun yi tsola sakan sakan ma. Kuma Allah ya ban nasara kai ne bige shi ci sarauta wanda ke yanzu no kai nake kai a yanzu ka. To sai kuma damben da mun kai da daɗewa maganar shekara nawa da ni da Abdulrazak Ebola wanda mun kai na gwamnan jihar Kano. Shi ma wannan ba wanda ya bani to tani ba a sa raya ma zance ba.
Duk ana tunanin zai buge ka.
mu je mu Taima kuda ana cewa mu je mu an so mota hannun alƙalin Bello Ebola ya ci mota. Kuma ni ji Allah ya ban nasara da bige shi da ci mota. To waɗannan nasarorin ba za ta manta da su ba.
Kwallo yanzu kan duk duniya
Misali irin su taekwondo, kaga wasannin Japan ne su ma al'ada ce, amma ga taso haka ma muke burin mu ga wasan mu na al'ada ya tafi wa ana yin sha Olympics, International Games, irin ya tafi ƙasashen duniya, ba wai ya tsaya ƙasar Hausa ba kawai. Misali, amma za ka yi mutane na magana wai turawa su zo suna so su aisha dambe ne ne. To an mu yi alfahari da al'adar mu hatta burge wasu.
Gaskiya.
Sun zo sun sa hannu cikin irin suna sa inganta ta.
Na ga wani lokaci ma na ga har da wani bature aka buga da
Ko yanzu muna turawa guda biyu, mun kawo ɗan Rasha, mun kawo ɗan Poland, suna nan za su yi wasa ran Lahadi.
Kuma duk za su buga ranar.
Duk za su yi wasa ran Lahadi insha Allah.
Gaskiya ne, ka ce a na kallo ne. To musamman idan muka duba kamar yadda wasu ƙa'idoji ne musamman ake bi idan kamar ka ga harkar ball, idan za ka iya harkar da in kana da ra'ayin yin ball, akwai hanyoyi da za ka ga mutum yana bi wanda dole ne bayan ka iya ƙwallon, don ma sai ka iya ƙwallon kafin ka bi wannan hanyoyin. Kowane hanyoyi ne ake bi musamman idan har mutum na da ra'ayin yin dambe, wace hanya ya kamata
To kaga yanzu misali irin academy mun buɗe tana a Lagos na Dambe Warriors Academy, wanda yake muna koya ma yaran karatu da sana'a. In su bayan karatu ana koya sana'o'i na gyaran hannu, kawai gyara waya da sauransu, don kai da mana kawai damben kawai suka dogara gare shi alal misali. So gaskiya yanzu ko da muka wara yan damben ne dai muka ɗauka sananni irin ake kuma irin rehabilitation ɗinsu, muna hana su shaye-shaye, don in kana shaye-shaye mu ba za mu tafi tare da kai ba.
Tabbas ka san kowa ya ci harkar dambe dole sai da shaye-shaye.
Shi ne irin da muke tafiya da su a yanzu a hankali a hankali, amma already muna da plan wanda yake muna so mu ɗauki irin yara ƙanana wanda irin dambe za ta ɗauki nauyin karatun su, za su je su yi karatu.
In sun dawo da yamma sai su zo training za su kawai na ce maka academy.
Kamar yadda harkar ball da ake. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na fagen wasanni, da fatan kun nishaɗantu da wannan kalilan wato dambe da muka nuna muku. Kun ga da yadda ake baiwa hammata iska da kuma yadda ake kai mazaje ƙasa, wanda kamar yadda na gaya muku, yau shirin namu na musamman ne, kuma na gaya muku muna da babban bako a cikin shirin. Bayan sallama wato Labaran Ɗan Hausa, yanzu mun shigo da bakon namu na musamman wanda tare da shi ne za mu kasance, kuma za mu ji wasu abubuwa daga bakin shi kafin ma mu ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda muka saba, wanda ba kowa ba ne face Ali Kanin Bello, shahararren ɗan damben nan wanda ya yi suna, an buga da su jiya, an buga da su yau, wanda kuma yake da ɗumbin masoya kamar yadda muka sani. A Ali Kanin Bello, barka da kasancewa tare da mu.
Da barka da ya gajiya.
Ya ƙoƙari, ya fama, ya buge maza kuma. Gaskiya a san masu kallo da dama za su ji daɗin kasancewa da kai, saboda kana ɗaya daga cikin sanannu taurarin 'yan wasan dambe wanda dama mun musu alkawarin cewa wata rana za mu kawo ire-iren ku domin ji ta bakin ku, musamman a daidai lokacin da kuke da wasa a babban birnin tarayya yau a Abuja, wanda na san masoyan ku da dama za su zo su kalle ku don su ga yadda wasan zai kasance, da 'yan adawa da ma masoyan ku kamar yadda aka saba. Ali Kanin Bello, me ya ja hankalinka har ka tsinci kanka a cikin harkar dambe, ko kuma ka gada ne? Saboda masu kallo za su zo su ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar Najeriya, ina muku fatan alkhairi da kike zato da fatan dai mun waye gari lafiya. To wannan sana'a ni sai in ce gadon ta ni, saboda ka san mu al'ada cikin ƙauye an tsakanin Bakabe da Barinji akwai wasan dambe da kokowa. To ni Barinji nake. Asalin Barinji, cikakken Barinji. Kaga ko na ga da dambe.
Sosai.
Don mahaifina shi a sarkin hawan garin. To ni dan sarkin hawan ne. To kaga misali dole tun da ina Barinji ai sai ka yi dambe. Sannan ka cika cikakken Barinji. Kamar in ka ji an ce maka ga Bakabe na, to in bai yi kokowa ba, ba cikakken ba ban ga, in bai dambe ba, ba cikakken Bakabe ba ne.
Sosai.
To wannan abu yana bin shawa domin Allah, shi da sana kawai na shiga wannan harkar.
Gaskiya ne. Wanda tabbas al'umma arewacin Najeriya sun yi alfahari da wannan abun da kuka yi, saboda abu ne da kun ƙara farfado da harkar dambe, wanda yanzu duk wanda ya ji inda za ku yi damben, tabbas na ɗaya ya san akwai tsaro a wajen, ba kamar yadda aka saba da ba. Zai je ya biya, ya zauna, ya kalla, ya ƙayatar da kanshi. Musamman ma na san wayanda suke kallon mu yanzu da yawa, na san cewa dole za su je kallon wannan dambe, tunda duk Najeriya ana kallon mu yanzu. Kuma na san idan muka ba da dama masu kira suka shigo, su ma za su tofa albarkacin bakin su, duk da cewa dai ku biyu ne, akwai wato bakon namu na musamman da zai shigo daga baya. Ban san ko akwai wani abun da kake so ka kara sanar da masu kallo ba, wanda zai zama cewa kamar in ce musu shi shirya kenan, kun zo musu da babban wato abu a Abuja. Ina kamar karo na biyu kenan za a buga dambe a nan Abuja, ko kuma?
Wannan dai a cikin gari shine karo na farko. Irin dai muna yi a diye diye irin to su wannan duk irin cycle of fight ne, wannan super fight ne, kawai matsayin final ne, super fight ne. To shine mun yi na ɗaya a Kano, mun yi na biyu a Lagos, mun yi wani compact na Victoria a Lagos, yanzu na uku za mu yi shi a nan MKO Abiola Stadium a nan cikin garin Abuja. So kuma insha Allahu wannan zai fi duk da muka yi a baya.
Tabbas, gaskiya ne. To masu kallo na san sun ji daɗi sosai da kasancewa tare da kai, kuma bayanan nan da kai na san duk wasu masu sha'awar kallon dambe dole ne za su so su shirya, domin ranar Lahadi ne za a yi wasan, ko?
Insha Allah.
To kuma ina ga kamar da yamma ne za a yi wasan.
4 ba da yamma.
Kaga lokacin in ma wani waje mutum ya je mutum ya dawo dai dole a za a so wato a ga yadda ta kasance. To ina ga a daidai wannan lokacin za.